Ciki ga sirikansa ga kuma gida ya haɗiye kankan. Sai kawai aka zo sai ga ta yi ciki. Wai shi in ciro ki ne yayi. Yo ni da ni yawa haka ina na za ki ne ina wannan yarinya kai yaki ma na ta daina kayan yarinyar nan ba. Sai sa fa na ga kwanin tuwo na ya faɗa fa. Kin ga da ni aka yi wa haka? Da ni ne? Wayo. Ai da tuni an katse abin kat.
To mai gida ya kace kat.
Dan ni inda ni ne duk da maganin su zan yi. Ke baki san da ba ne? A can din ma da ya na auro ki. Ai gwagwarmaya ne, ne gwagwarmaya ne, gwagwarmaya na aure ki. In iya shege ni akwai wannan yafi ni. Ni da ni ne da tuni ban yi kat ba. Ni za a yi wa wani iya shege a kamun wani ciki a ce ni ne, a ce ni ne in ma. Ni ne fa yau dai mugun tsuntsu masomiya da ni yayi dare.
Ko mai gida Allah ya maka cika baki. Ko waje ka wadda gaske. Kai ta maganganu kala kala amma idan ka fita waje ko roka aka fara gudu. Ni baka taron ka amma ka zo kana cika man baki.
Wa kike tarowa? Ni kike tarowa? Wa shaida kikin tare ni? To yadda nake a cikin gidan nan a waje ma haka nake. To ni su tare ni mana. Eh? Adisha kina cewa ni ne mai kuri. To ba sai ki gaya min wannan tare ni a wajen ba kika tare mun?
To in kai ne mi za ka yi?
Ni? Ni ne. To su zo gaba na man ai da
Ni surutun ka ya ishe ni.
Ni sai maganinki, sai maganinki. Dorina tana nan a rataye, ai kin san da ita. Kin san yaran nan ma buhu ya yi da ni. Dan gidan takaɗi. Buhu dan gidan takaɗi ya yi da ni. Ni ba da wasa, ba da wasa wallahi. Kin san da dorina ta yi. Sai na dawo. A sa min abin nan kafin dawo.
Wai shi mai gida ina son in tambaye shi dan ni ba na son tone-tone. Wani abu kunya ne abu ba da shi da ahalar. Nan sun ka saci agwagwa an ka ta yawo da su a cikin garin nan. Watan shi lalle abun waɗi ma tudu ne. An ce haya na ka hangi na wani. Shi ne yaka zo yana man walakanci zai zo ya same ni a gidan.
Yanzu duniyan nan idan Allah ya hore maka ɗan abin da za ka ci a cikin gidanka, to sai ka gode ma Allah. Ka ga ɗan maraƙin nan da na ɗaure cikin gida? Ya ishe ni. Yanzu ma sawa zan yi kafin ya mun kujera in zauna. Amin wa alaikum salam. Ba wa mai kanwa, ba mai kanwa. Ko fa damuna ta sauka abin sai dai haƙuri.
Eh, ƙwarai ku kasuwa yanzu kuma sai Wallahi
Yau ƙwarai kuwa. Kanwa ta zama ƙasa kai kuma ka zama laka.
Allah dai ya sauke lamarin da sai mu gode Allah.
Ya gari ya harkoki.
Sai da na gama shanya kanwa an gama sai gabar Wallahi.
Ta ɗinke. Sai ka zama a ɗinke kai ma.
Sai na tare. Inda Allah ya taimaka na Allah ya wadata ƙasa da leda.
Ai ni nan ka ga da na ga damuna ta taso.
Eh.
Sai na sai ɗan maraƙi na ɗaure. Yanzu ka same ni na surutun ma wajen guwar kafinta zan je mun kujera. In zauna nan in ta tsaye gumi bakin kwar gida. To na ɗaure.
To kudu idan ka yi haka da kai da ɗan maraƙin me za ku ci?
Da kai da ɗan maraƙin nan me za mu ci?
Yayi da kai da ɗan maraƙi me za ku ci?
Ka ga tsatsa, ka ga maganar nan naka yayi daidai da shaƙiyan nan.
Wa kenan?
Ibro.
Shugaban yan iska na ƙasa baki ɗaya kenan. Kai, kadira alamai sha. Wato,
Wato
wai ka sani ko?
Allah ya mutane, Allah ya Ibro.
Wai ni tukunna ma
Allah ban taɓa ganin mutum irin Ibro ba.
Abin da yake ban mamaki.
Eh.
Na bincika a ƙwaƙwalwa ta iya tunani na ranka ta kaf gaba ɗaya na kasa gane.
To.
Wane ne ɗan iska daga cikin su?
Tsakanin Ciroki da Ibro.
Eh, amma ni a Kai, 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 Ciroki ya fi Ibro.
Ibro ya fi Ciroki.
Ka tuna fa.
Mene dalilin ka?
Dalili na?
Eh.
Ai duk mutumin da iso ya raba aure babu ɗan iska kamata.
To.
Ka tuna fa Ciroki shi ne fa ya tattara taba ce wani kundin uba totuwar masara wanda kayan tarkacen tsiya ya je kewa sirikin Ibro.
Na ji wannan.
Dan ya ga auren Ibro ya rabu. Ka san an yaka? Ai duk mutumin da ya so ya tozarta aure ni a tunanina shine rankata kaf ƙarshen ɗan iska. A jinka.
Yema mahaukaciya ciki.
Na farko.
Yema budurwa ciki.
Na biyu.
Ya ɗunguma makaruwa ciki.
Uku.
Sannan duk wannan al'amari Ibro ne ya sanadiyan wannan abu. Sannan ya kwashe su karankata
Ya kai su gidan Ciroki.
Ya kai su gidan Ciroki. Sadakan Ciroki na wurin.
Ita mahaifiyar matar a gabanta.
Ita mahaifiyar matar Ciroki ya kuma jaddada irin abin da ya kasance a baya bayan abin da ba su sani ba, shi ya fayyatar da su.
To, kai kana ganin wannan abu da i.
Wallahi in ka gare
Wai, to yanzu
Allah na gode maka, Allah wallahi.
Ƙadiran alamun ya shawo.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ran nan fa daga faɗan gaskiya. Ibro, Ciroki. Wannan abu da kuke yi bai da kyau. Wai ne suka ɗauka sufi suka hauni da bugu. Ne kake riƙe ne fa
Suka narke ka.
suka narke ni. Saboda Allah. Amma ka yi wani magana?
Eh, zancen ka ma gade ne, amma ni dai ina kai.
To yanzu kana nufin waye fi wani?
Ciroki ne ranka ta kaf.
Sai ka yi. Ibro.
Na gaya ma Ciroki ya fi. Saboda dalilin abin da yasa na ce da kai Ciroki ya fi, ai ba Ibro ne mutumin banza ba. Ciroki ne babban mutumin banza. Saboda karewar mutumin banza, mutumin da ibi mahaukaciya hauka fa ƙulu. Isan yanda iya lallaɓa ya da iyo mahaukaciyar nan ciki. Isan yanda iya lallaɓa budurwa na talla'i masa ciki. Neman karuwa a ture shi ya zama ruwan dare. Wannan ba wani abu ne na akai a kawo ba. Ai da ya kai shi ma ni a gani na bawa ni ina ganin yayi daidai, wani dan manufar uban ne ya ce tara su yi musu. Ko ni ma zan iya wannan, zan saka su a gaban kai su domin su nemi haƙƙinsu.
To amma sai kai tunani da shi kuma.
Eh, ina jin ka.
Kai tasa ce ta fito fili.
Shi Ibro, ai ko shi Ciroki.
Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka ji abin da Ibro ke shuka a garin nan za ka gani.
Eh,
Ba gani yake kamar abin nan ba.
to ba na ki ba.
To wallahi wallahi za ka gana Ibro.
Allah sai wannan abu wannan ina tun wale wallahi tallahi. Salamu alaikum.
Ba alaikum salam.
Ani sa mai kana gida.
Ma na ga yanzu kake alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Ina hanya.
Ma na ga salamu alaikum.
Ka miki ina ga awon lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau dai. Lafiya ya iyali.
Alhamdulillah.
Ya yau.
Alhamdulillah ga kashi. Wato wannan dare wani abu ne ke da ni.
Haka.
Ban
Ba na ga ina jin ka.
wato abin da ya kawo ni.
Haka.
Wato jiya in ka rage da jiya ban bacci ba. Saboda wallahi baƙin ciki. Wato kuma wannan magana in ban da kai amina ne babu wanda zan taɓa furtawa ita. Wanda
Haka.
ya
Ma na ga me ma ne wa cikin nan?
wato wannan magana in ban da kai ba wanda zan taɓa furtawa a rayuwata. Lalata sai na samu iyata da juna biyu. Na yi ta gaya min waye mata wani abu. Na yi ta gaya min wa mata wani abu abin da ya fito daga bakin ta ce ai turo ki yi masa.
Loki.
Yi
Ko da yake babu mamaki. Babu mamaki. Lalata waɗannan mutane guda biyu tana da yawa. Dan an ce, dan an samu yarinya da ciki, an matsa mata ta ce ciroki ne, ni ba zan yi mamaki. Ina zaune a makaranta, kamar abin kirki, kai in ka gan shi haka kamar ka taɓa shi kai taimawa. A haka kamar za ka taɓa shi kai taimawa. Ya zo ya same ni a makaranta da bakan leda a hannunsa. Ya ce aiko, wai Ibro ne aiko shi kawo.
turokin.
Ciroki. Ina ɗaukar ledar nan, ina tafiya da ledar nan gida. Na ɗauka wani abin arziki ne a cikin wannan ledar, in buɗe sai na kwala in ta ba.
To yanzu malam irin wani abu da ke faruwa yaya za mu ɗauki mataki a kai ne?
A'a, a irin waɗannan abubuwan mu ba mu ne masu mataki ba. Mu ba mu da mataki. Illa waɗannan mutane kawai a yi musu addu'a kawai halin da suke ciki Allah ya sauke, Allah ya shirye su.
Amma domin ni a yanzu nan ma da muke cikin wannan muna da kai yar ma ta gurinsa. Yar ma a cikin burota.
So ina iman da gana ke ina kai ina ban masa ya.
Abin da ya man dare ya ci mun ɗaya ne ya ɓaci.
Ai kaga, ai akwai wani abu da shari'a take cewa irtikabu ahabbu zarraini. Eh, irtikabu ahabbu zarraini. Idan cuta guda biyu suka haɗu sai a zaɓi ɗaya mai ɗan dama dama, haka ake. In cuta ƙwaya biyu suka haɗu sai a duba a cikin ƙwaya biyu a ga wacce ce mai ɗan sauƙi sauƙi, sai a ɗauka a haɗa a aikata ta.
In ba dama dole ɗayan biyu sai an yi ɗaya a ciki, to sai a zaɓi mai ɗan dama dama. Ka ga wannan kan tsaya don Allah.
Wanda na ba ne ya ce
Ba kuka za ka yi ba, tafiya za ka yi ka dawo da yanka. Ba kuka za ka yi ba. Ai mai afkuwa ta afku, abin da zai faru ya riga ya faru.
Ma da na ba wala na shiga loko loko da ya wanda ne kuka.
Kaga, tashi. Kai haƙuri ma dangana, cuta ba an riga an cuce ka.
Loko loko na shiga ta ne.
Dama ai Bahaushe yana cewa in ka ji ana cewa da mutum ya haƙuri an cuce shi. Kai haƙuri, cuta an riga an cuce ka, tashi. Ta yi mutum. Man dangana, da Allah tsaya ka ji, kai haƙuri. Ai cuta an riga an cuce ka, ka yi amfani da abin da shari'a take faɗa kawai, don Allah yana cewa fasbiru inna Allah ma'a sabirina.
Okay. Allahu akbar.
Allah yana ta taimakon Allah yana tare da masu haƙuri. Ka san me za mu yi? Sai mu tafi gurin mutanen. Ya iya. Sai mu tafi.
An cuce ni.
Ladiyo, ki zo ki da tawar wannan. Ki shiga da ita cikin gida.
Cuce cuce ni.
Don Allah ki daina kuka dangana. Gudu. Gudu. Wannan ne mai ce dariya ba haramun ce ba.
Alaga mata mala.
Dariya ba haramun ce a shari'a.
Wallahi ya?
Dariya haramun ce.
Eh ƙwarai kuwa, amma malam an haɗu da alaƙaƙai.
Ko wanda irin alaƙa kai?
Eh a ai mun ji labari kuma sai ga gidan malam da kwalayen taba.
Au, shi ne abin dariya kawai? Wannan ita ce abin dariya?
Ya? Eh.
To bari in gaya ma wani abu.
Eh.
In dariya za ka yi kai da hujja.
Na.
Tun da annabi yake sallallahu sallama bai taɓa dariya an ga haƙoransa ba saboda dariya haramun ce.
Na.
Ɗaya kenan.
Eh gaskiya wancan lokaci.
Na biyu kuma dan an kai man kwalayen taba gidana, wannan ba abin dariya ba ne.
Eh. Na. To wai
Don ta aka ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa sannan ka to ka kashe ka to kawo taimako wajen nan.
eh wai malam tambayan ma da zan yi tukun sun sa a shana a ciki koko kawai taban ne? Tambayan ma da zan maka alaga ta malam.
Na ce ina jin ka.
Wai kwalayen ashanan taban ne ko sun haɗo da ashana?
A gidan wuta gaba ɗaya suka ɗauko.
To wai runguma a kai koko iri.
Ulu. Wallahi ka fita daga ido na. Ulu. Dan ba ina jin kunya ka ne ba.
Kai amma wallahi Ibro ba kai Ibro da rashin mutunci yake. Ku cika leda fal da kwalin sigari. La ilaha.
Alhaji Musa na Sale mai ƙasar ikon Allah. Mai ƙasar mun gaishe ka uban Awal uban Muhammadu Sani. Gaishe ka baban Awal baban Muhammadu Sani.
Kai, maganin shege ɗan banza. Wato, har abadan abadi na gane ni ne ba ba. Amma Allah wani sa'in tafiya in nake asara nake yi ta iya shege. Allah. Ni da har addu'a nake wa kaina Allah ya sauƙaƙe mu. Ni ne fa ni ne kuma dungurungu. Kai, ya kai musu kwalin taba, ni kuma na haɗa shi da mahaukaciya, na haɗa shi da 'yar gidan dangana. Ga sulka ta zo, kaga abu ya haɗu. Kai, manta yi, manta yi, amma ya manta ni. Ai ya san yadda muka yi ba ta kashi da ahala. Wallahi manta yi. Billahi lazi, ya san ba ta kayan da muka da ahala. Idan garin su Sama'ila mai kasaɗi. Ha?
Allah ya tsine masa sarkin ruwa. Wayyo, bari dai in tashi. Amma aljan mai gurmi dan banza ne, billahi da ba ma masa sarkin ruwa ne. Bari mu ji shi.
Wannan magana ba ta kuka ba ce. Ai idan
Akaram kallah.
Amma salamu alaikum da tayi salamu alaikum, lafiya kala, lafiya kala.
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
A gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bana unguwa za je ne?
Al'amura ne sun dagule, abin ya kai inda ya kai. Yarinya ai wajen man dangana.
Eh.
Kawai yarinya sai ga man dangana ya matsa mata, ya matsa mata, ya takura mata. Ta ce ciroki. Ta ce ciroki.
Ta ce ciroki. Turoki dai wanda na sani.
Wanda ka sani marasa arzikin gari ba. Duba abin da suka yi min ne ba. To yana daga wannan al'amari bai kamata a ƙyale shi ya tafi a iska ba.
Wallahi kuwa malam bawa.
Na ce da ko ba kira na je same ni yana kuka ina gaya magana, na ce da yi mutum gun shi ma dangana.
Shi ma da. Shi ma dangana.
Ma dangana.
Malam bawa ko ya shiga lokun lokun tsari a gidan malam dangana ta ya zo ya ta ya zo ya. Abin da yake mun ciwo ƙwarya.
Ni ina gaya masa wannan magana ba magana kuka ba ce.
To ma dangana idan kuka za ka ci gaba dai har ina kai na kuka. Wannan abu ba yin kanka ba ne. Abu ne ya gamu da kaddara ya kuma gamu da ya'yan matsiyata. To mu na aka ce sama a tsine musu wallahi.
Wallahi
Ai da ma ai tsinannu ne a gun Allah, tsinannu ne a gun ma'aikin Allah. Kai mutanen kirki masu yi.
amma ku kun ji ka hace mun.
Yanzu yariyar na wajen sa ne ko ku tana wajen
Ya san wurin sa.
Wai can yi mata, wai can yi mata. Na ce duka.
To ai duka bi kenan.
Duka bi mana.
Duka bi kenan ai. Abin da ya fi ni a ran ma shawara.
Ba.
Duk wannan lamari a tattara shi a barwa Allah.
Haka.
Duka nan duk wanda zai zage ka zai zage ka ba da haƙƙinka ba, dan ya san kai ba za ka ɗaure gindi a wannan abun tsiya ba. An san gamuwa kai da lalatattu domin su tozarta ka su wulaƙanta ka kuma su za su wulaƙanta. Abin da ya fi malam,
Ya gamu da lalatattu sun masa lalata.
abin da ya fi ni a tunanina malam ku kuke buɗa kuke gani. A je ni wannan yarinya da ta gida a hana ta fitowa, abin da Allah ya azura idanu. Magana a ji a neme su da sababi bai taso ba. Dan an je ma wani kunyatan ne a ji a hayaniya yake nan an sake samu abin da za a fasa.
Jama'a su taru a unguwa.
Wanda ma bai san me ake ciki ba ya sani.
Ya sani.
To wannan abu dangana haƙuri za ka yi. A tattara lamarin a rufe kawai.
Ba na gani. Abin da za a yi. Dama an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci, lakin sai dai asirinsa baya rufuwa. Kuma shawara ɗin nan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Abin da za ka yi ni zan koma. Yarinyar nan ka je ko ka je da kanka ko ka tura a dawo da ita gida. Ko kuma ka tura musu aniyar.
Magana ma har yanzu ya koma ma ya ga wannan matsiyaci ya ɓaci da
To shi kenan.
Yawwa.
ka tura ka ce da tsohon gida.
Na gode, ka tura ne. Ka ga lafiya.
Na gode.
Allah ya kyauta.
To ka lafiya.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Wannan ko matsiyata.
Wannan
Wannan bawan Allah ba a kai yadda yake an tausaya mar ba. A nemi sai an wulaƙanta.
sai an man lalata. Allah ya sauke. Ba mu ba. Ni din ma gida zan koma. Masha Allah.
Ni ma nan wai ina sauri ne zan je ni ne can gidan malam na gada.
To ma na gada.
Eh, dan akwai ragowar kuɗin kan wata. Sai mu alƙawari.
Ba kira.
Ka san ya sayo shanu ya tinki.
Ni din ma.
Wallahi.
Ni din ma aka kawo min kama.
Eh, yawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dangala. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah. Ibro, Sannu.
Eh, barka dai. Barka dai.
Kina gari?
Eh, wallahi.
Ka miki.
A yanzu daman na gama cahewa na ce zan zo.
Allah sarki.
Eh, ya gari?
Ka miki. Ina gajiya?
Madalla.
Allah.
Yawwa.
Yawwa.
Ije gudu ana zaga.
Eh to. Ba za ga gaskiya.
To fa na ga kana sanyi. Wallahi kana sanyi. Ciroki fa ya fi tsare sawunsa. Ga wannan fa in kana ganin sa mummuni ba mummuni ba ne.
Ko?
Tab. Ai barin gaya mama, in Allah ya sa yarinya nan ta sauka lafiya, ka rabu da ita ka kai ta gidan miji. In kana da ƴa mace, idan kana da ƴa mace kar ka yadda mutum biyar su zo ƙofar gidanka. Mutum biyar in kaga sun zo ƙofar gidanka, to billahi la ilaha illa ne mai su da shari'a dan sun yi baran ma.
To ga mun kamar da su da su wane ne?
Yawwa.
Nake gaya ma ka kula da su.
Kafa. Haka ba.
Ya kamata ka sa samarin layin gidanka. Da zara an ga mutum da ya gifta, to maza a nemo shi. Eh, ka kai shi gurin yan sanda.
Haka za a yi.
Kullum.
Haka za a yi. Na gode. To Ibro, dukkan da kai ne ido na.
Mu nan unguwarmu da idanun mu ba iya sun muka masa ita shi.
Ta kula mu da ƴan nan da yara na da Allah.
Ha masa sarkin ruwa. Wallahi.
Ta kula mu da shi, Ibro.
Ai mu da yi wa ɗaya yi wa ta biyu ciki muka ce ba zai ƙara ta uku ba. Baba.
No.
Wallahi nan unguwar mu da yi wa ɗaya ciki yi wa biyu. Mu wajen Allah da ba zai ƙara na uku ba.
Eh?
Eh, sai muka yi masa yasin kawai bar garin. Yanzu dai an ce ina can Jama'are. Ko ma ya ƙarasa hazarin.
To Ibro, ko ni ma ka zai mun ne?
A to, yana can jama'a ta mu Jama'are muka kaɗa shi.
A to ka mini.
Daga can dai an ce ya ƙarasa Azare. An wina, ai nan babu tsararre, mu unguwar babu tsararre. Babu. A babu.
To ni mai aihuwa ayan mata.
Ai mu da muka tafka mar yasin nan ya azar ta tsaya. Tuni. Ba hamu. Ai akwai wata gada nan da ka doshi Azare in ka wuce Jama'are. Za ga gurin akwai gargada. A nan gurin, eh to a nan gurin da ba gurin da ya fi nan gurin ta wuri.
Na ga gurin.
Ai sanadin cin narkar Hamisu da mun ai mun narke shi a gurin. Narkar sa muka ce ƙara sa Azare shege.
Haka fa.
Na tuni.
Haka faro. Ni dai da yake ni Allah ya bani ƴaƴa mata gashi nan amana ku ga yawa gari titi titi idan ka ga abin da bai yiwu ba ka sa baki to Allah
Ko kuma baba idan ka haifi ƴaƴan in dai ka ga ka haifi ƴa mace to tattara ka kai su Mayo Belwa. Can ne ƙarshen kwalta.
haka za a yi.
Can wani gari wani ƙauye ne a Mubi. In ka bi shi dai iya inda kwalta ta tsaya to sa a je ƴar ka nan.
Haka za a yi.
Eh, ka san nan zai wuyar zuwa.
A ƙwarai kuwa.
Eh, kai ya ka Mayo Belwa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kai ta can.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Nan da dama ta kiwon shanu. Kwalta ce a garin gaya ma.
Haka ma za
Ba mota sai dai ka ƙari barcinka a kwaltar.
haka za a yi.
Kai ya ka can Mayo Belwa.
Ka kai su ma.
Eh, ko Maye Bani na?
Ka kai su ma.
Yawwa, kai su can.
Ka kai su ga sunan.
Billahi lazi. Wani gari na ka wuce Mubi.
Haka za a yi.
Ha?
Kai sunan ma, kai sunan ma.
Eh, in ba ƙarshen kwalta ka kai su ba. Ka dai bi wannan hanyar inda kwalta ta tsaya to kai su garin Mayo Belwa.
Haka za a yi. Ai sunan ma daga jin sunan ma ai gari ne mai nisa.
Eh, ko Maye Bani ne? Ware ni zan tafi.
To shikenan.
Madalla, madalla, yawa.
Na gode, na gode. Ga sunan fa ƴaƴan nawa amana kuke yawa gari titi.
To, a ba komai.
Ba na kai ba. Ai da na ɗau wani babban mataki akan abun nan. Amma da kai ka baki akai. A shi kenan.
Mu da yi wa yan unguwar mu Hamis sarki ruwa, da yi wa Aishan kawo da ciki, zuwa suka ci ubansa, mu ne nan muka ci ubansa.
Ko ne fa? Haka ne. Da an jima.
Madalla, lafiya kalau, lafiya kalau, madalla.
Kuna nan ƙalau? Ya mutanen gida? Madalla.
Abin da ya sa na zo na same ki. Kina ji da kyau?
Ina ji.
Da a zo a yi abu a zo ana la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Dan kin san salati akwai na Allah da Annabi, akwai kuma wanda yake zuwa a tsautsayi. Idan mutum fa na Allah ne shine ma fa zai yi salata.
Gaskiya.
To da a zo ana kaka aka yi, gwaran gaya miki. Ciro ki ba na ji yadda kuke da shi. Ko? Saboda haka ki zare zarenki daga kansa. Zaren soyayya nan daga kansa ki zare.
To yanzu, ni dai kaga yanzu mun riga mun gama magana da shi. Kuma iyayena sun riga sun yi alƙawarin shi za a bi. To kuma yanzu ka ce yanzu in zare magana kamar yaya.
Iyayenku sun gama magana da shi. Duk wannan aure fa ko ana yau za a ɗaura aure a ce sai magariba. Kafin magariban nan ta yi ana iya wargaza shi. Nawa aka yi?
Gaskiya ne.
A'a. Ke barin gaya miki, ni fa bana barin ta kwana. Wallahi bana barin ta kwana. Ba na mantawa akwai wata shekara da za a auren wata yarinya a bakin kara a Wudil. Kina ji da kyau?
Ina jin ka.
Da za a auren ta sai ta je gaya ɗaukar rogo. Ta je suka nauso mata rogo a gaya. Kafin ta zo ta yadda shi ya fi sau 5. Da na je ne sai da na yi kata-kata da abu. Da na warga abu. Mu ban abu ba na Allah da Annabi ne za mu tsaya a yi shi. Amma in dai ba na Allah da Annabi ba ne to mun kauce.
To shi to ni dai yanzu na ji shawarar da ka bani. Amma ni ma yanzu sai na je na yi tunani a kai tukunna. In mai yiwuwa ne to, in kuma ba mai yiwuwa ba ne shi kenan.
Au ba ki yadda ba ko?
A'a.
Allah ba ki yadda ba. Yau ga banza ya gaya miki magana. Ko? Ko kina son gaya miki wannan teɓar ta ciro ki?
Duk ba haka ba ne, ka yi haƙuri.
To wannan teɓar ta in kina neman huhu lahu sunan wannan teɓar ta ciro ki kenan. Huhu lahu.
To shi kenan ka bar
Kin san huhu lahu in ka hura shi in ban da iska a cikin sa babu wannan teɓar ta banza ce. To huhu lahu sunansa.
To shi kenan ni dai gaskiya zan je in yi shawara.
Je ki, je ki, tashi je ki, je ki. Na ga ina dawo ki gabar kina yin kudu, je ki. Madalla. La yau ka ga duniya. Ka ga yarinya yar banza shege fuska wa barin zuwa wani za ta yi wuyan shege. Ka ji yarinya ina ma gaya mata magana hana wani sai na yi shawara. Sai ce mai jin kashi. Ni fa in na so yunwa in yunwa fa ta kama ni kamar ɗa so waje nake wallahi. Na dai a tuka a gaba na ko da lokaci. Yawwa a tuka a gaba na a bani. Bai tafi ba ne ina magana ku kin yi shiru. Kuma tu? Kuma tu bai dahu ba ne. Tuƙin tuwo dai har yanzu ai ta yi. Ni a sako min na haka ma in bai dahu ba.
A koyaushe nake abinci, a koyaushe nake abinci, kana nan kusa da ni. Kana nan kusa da ni, Allah ya sauwaƙe. Wa haka maza ke yi ne?
To ni za ka ce sakwata ci ne da su, shi sa ni kake dai ke kekkebe min. Bai dahu ba ne.
Kowa gaya maka.
Wai da Allah za ka ta kuma tu. Ni fa wannan abun fa yana damuna ba. Ina baki labari. Ko ba ta ji na?
Ina jin ka.
Labarin da muka yi kwanaki. Abun fa na wayannan shagubin fa ƙara haɓaka fa yake fa. Ƙara ta'azzara fa yake yi fa. Ye? To yanzu su wannan yanzu ya za a bullo musu ne? Na fa na rasa gwani ma a cikin su. Eh? Amma fa ina ganin shi wannan kai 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 amma fa iya shege fa idan aka ce Ibro sai kuma a ce Ciroki. Kai Ibro fa shege ne fa. Ya yi mai abubuwa fa da yawa fa. Ya yi mai abubuwa da yawa. Amma duk ai da ni suke zancen ni da ni ne ai da kad za a yi. Wallahi da mai ɗan gurin za a yi. Ani da ni ne da tuni an yi kat. Kuma tun ina magana fa. Kuma tu.
Ina jin ka mai gida.
Yawwa ai gare ki dinga ɗan dariya.
Ai ko ai.
Ai kuma tu. Ai da ni da ke ai ba ta ɓaci. Ko ba haka ba? Yanzu na bari wannan ƴaƴan iskar su ganki? Ai ba zan bari ba. Wai yanzu ya ake ciki? Wai yanzu a wannan tsari na waɗannan shegu guda biyu da kika gani wane ne gwani ne a ciki?
Gida ni da bana fita, ai ku ka fita ku kuka sa abin da ke faruwa. Ni ina cikin gida.
Ba zan kuma so ki fita ba ba. Ba zan so ki fita ba gaskiya. Gaskiya ba zan so kuma ki fita ba ba. Kamata kuma tu. Kamata kuma yanzu abin da ya fi kamata. Abin da na ga ya fi dacewa yanzu in tashi in tafi wajen malam dare don wannan abin na wannan mutanen ya ta'azzara a garin nan namu. Ba abin da zai yanke wannan abin sai addu'a. Sai dai addu'a, addu'a ita ce kan sakalin yanke wannan abin.
Ka san sama inda ke man kaikai.
Gaskiya.
Ai da ma tun farko da a ce addu'a aka musu kasan ba da fi ƙarfin Ubangiji.
A babu babu babu.
Idan aka musu wannan addu'a komai Allah zai narke shi.
Gaskiya.
Gaskiya mai gida ka kullo da shawara mai kyau.
To yanzu zan je wajen malam dare.
To.
Kin san an ce zafin yawo ne da shi.
Eh gaskiya fa.
Malam dare ai zafin yawo ne da shi.
Kai ya ci kafa kare.
Ran nan fa muna tsaye wata kaza ta zo wucewa ya kazan nan ta tsatsagi wani abu. Kai dare da yawun da zafin yawo yake. Da mai ya ja bai ya ja ina tofa mata kazan nan idan ba sai da aka yanka ta ba. Sai da aka yanka ta. Ni inda ba dan dare malami ba ne sai in ce gidansu ko akwai dan lashe lashe ne.
Ba mamaki.
A'a malami ne ba fa faɗa ba kar ki dawo mun ba faɗa ba ni dai na ce addu'a yi.
Ba gida.
Ni dai na ce addu'a yi aka yanka.
Na san zari a
To zan dawo sai na dawo.
Eh, sai na dawo.
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Amin.
Kina ji na ko?
Ina ji.
Amara, ni abin da zan gaya miki. Magana ce ta soyayya tsakanin ni da ke. Kuma Allah yadda wannan aure za a yi shi. Amma cewar wani ya zo ya ce da ke Ciroki ya ce kaza ya ce kaza, wannan ba naki ba ne, sai kin ji a kunne na. Sai kin ji kuma da bakin ki na faɗa, ga bakin ki ganawa sannan ki amanna. Kin gane ko? To saboda haka do Allah do Annabi ki rinka sanin irin maganganun da zaki ɗauka. Me kika ce Ibro ya gaya miki?
Ai mutumin naka dai zuwa ya maganganu dai ga su nan dai iri-iri. Maganganu iri-iri ba daɗin ji dai. Ni dai in nace zan gaya maka in kun haɗu abin ba zai yi kyau ba. Gwara dai a baka za cikin gashinta kawai.
Gaskiya. Kike so in gaya miki. Ibro dai shi yake son ki. Kuma duk mutumin da aka ce shi ma yana son mutum, komai zai iya faɗa don ya wanke kansa ya gyara kansa. Amma ina so in Ibro ya zo wajen ki, in dai kina so na ki ci masa mutunci a gabana, yaushe ne ranar zuwansa, ko yana zuwa kamar rana irin ta yau?
Ai baka sani ba, in dai Ibro kake nema yanzu ma za ka iya ganin sa dan kullun nan ce hanyar sa.
To ki zaɓa ko ni ko shi.
Kai ma ka san kai zan zaɓa, ni me zan yi da wannan abu mai kama da kwatance.
To ga inda ko ina kika taɓa tsoka ne, yaushe zaki da ramamman mutum?
Sannan ku dai.
Yawwa.
Yau wa zo Ibro, zo maimaita abin da kace. Yau ga Ciroki ga ni ga ka.
Me kake cewa?
Na ce miki me?
A maganganun da kaje ka gaya min mana, ka tuna. Ka tuna dai irin cin mutunci da zagi wanda kaje ka wa Ciroki. Yau ga ka gashi gani.
Oh, ke wannan maganar mu ce ta wasa mu a tsakani.
Allah, magana ce ta wasa.
Allah, Allah kuwa. Ke ba au, ke kin hau kai kin zauna?
Ya ba zan hau kan in zauna ba kuwa ka daddage kana zagin sa.
Ni fa ba na son haɗi. Wallahi ba na son haɗi.
Ta zan yi.
To,
Kai kuma ka zo kana ta maganar wasu abubuwa daban waɗanda ba su dace ba. In rashin kunya ce ni ma fa fitsararre ne.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Saboda haka in san mako kake ni a hanya na kwana.
Ni da na gani.
To saboda haka ni yanzu ko ni ko shi ki zaɓi ɗaya kawai.
A ni ba na layi. A ina.
Ba tun ba a wannan ba kaɗan kaɗan maganar ɓanna. Kuɗi kawai aka sa a gaba, taro barin ko zamba, tun ko zamba, tun ba a wannan ba kaɗa zan
Da ni yau ma yan majalisa na ma yau duk ba wanda na gani. Duk a ce kuma duk yau majalisar yau ba za ta haɗu ba. Kai, amma wallahi yau dai abin yana ban mamaki.
A'a. Magajiya.
A'a. Wanda zuwa.
Magajiya, magajiya. Kai.
Ashe rai kan ga rai.
Magajiya.
Kwana biyu.
Magajiya kwana biyu. Baki tambaya ba dan na rame, na zazzage. Da ai a wajen kiba ni ne na ɗaya ke ce ta biyu.
Ba shakka.
Amma yanzu ina sai ta yanzu na takwas.
To in ce dai lafiya ko?
Wallahi in gaya miki ba lafiya ba.
Subhanallah.
Kina dai da labarin shakiyin abokin nan nawa.
Waye fa?
Ibro.
Ai, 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 ai. Ka ce tataccen shaƙi ɗan iskan gari.
Ai Ibro ɗan iska ne.
Niƙin ƙarawa.
Duk inda mutunci yake bai gaje shi ba. Kin san abin da ya mun?
Ina fa zan sani.
Wato abin da Ibro ya yi mun.
Ya, Ciroki.
Dan Allah, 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 Ibro, Allah, Allah, Ibro ba ni ne wata ba.
Ka ji fa, to gashi nan dai. Duba mahaukaciya ma kenan, mahaukaciya ma.
Allah ba ni ne wata ba.
Har ta riƙe sunan ka Ciroki, mahaukaciya ma.
Aboki. Ko ka ji maki.
Ciroki, iya?
Allah, Allah, ba dan Allah Ibro ka faɗa gaskiya, Allah, Allah.
A, yo wace gaskiya kuma gashi ga dahir.
Allah. Na san dai akan abin da nema ɗin nan ne, Allah, Allah, Ibro da Allah.
A, ni ba wani, ni wani na yafe, wallahi na yafe.
Ina zuwa, ina zuwa.
To.
Ina zuwa.
Wallahi na san abin da nema ne.
Ina dai zuwa, ina dai zuwa. Tsaya, wannan cin mutuncin ni kai mawa. Ni dai ni kai mawa. In gama shi maku albarka an dai za ka ce dama an ce a daina na ai bar ya bar Ɗan kuturu sai ya girma da yatsu mai.
Wallahi inna ba ni ne mata.
Ni da ni kake magana. Ɗauko ka saki ko baka saki ba. Allah shi Allah shi san mu.
Ya Allah, wayo ta dangare, wayo ta dangare.
Wai abin da ya ba
Wayo Allah, wallahi dan Allah Ibro ka faɗi gaskiya.
Waye miki ciki? Ya? Waye miki ciki? Waye miki ciki? Waye miki ciki? Waye miki ciki? Yanzu haka aka yi ciroki. Ai in faɗa maka idan dai ta wannan matsala ce, ka kwantar da hankalinka. Ni ɗin da ka gan ɗin ni tsumma ce makuncin cuta. Ai maganin shege sai shegiya, ka kunnen ka kaji.
Allah magajiya.
Ka ji ko?
Kwarai kuwa.
Haba. Yo, ai mu da mu ake magana.
Akin sa na ji daɗi. Yanzu kawai in saki jikina.
Saki jikinka, saki zuciyarka tsumma a randa.
Duk wanda baya neman shawara, aikinsa ɓatacce ne.
Ka ba ta ce ma na gaske?
To yanzu zan saki jikina in yi abin da na ga dama.
Kai dai kawai tunda na ce ka ƙyale ni, ƙyale ni.
An gama.
Mu ɗina mu muka sama kwancin shege.
To ina sauraron ki.
A shakura munka, shuru a to ciroki, to madalla.
Na gode, na gode, na gode, na gode.
Dan Allah kaka damu, ka ji ko?
Ba komai wallahi, ba komai, ba komai.
Ka bar wannan magana kawai ya wuce. Madalla.
Na tafi.
Sai an kwana biyu. Amma ni ko wallahi wannan ciroki har ya ban mamaki. Yo dan ƙwace goruba a hannun kuturu wani wuya ne? Tsakanin shi da Ibro? Ha, ya zo ya samu wallahi mu ne nan muna zaune da.